أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwana masu kallon wannan tasha tamu mai albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. A ƙarƙashin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da muke rayuwa a ƙarƙashin su, yau ma ga wani hadisi na wannan sahabi mai albarka Abu Hurairata, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare shi. Ya ce, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, ya ce lallai tabbas ma'aikin Allah, manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wata rana ya jefa tambaya ga sahabansa a inda ya ce, atadruna manil muflis, sin kun san wane ne wanda ake wawason ayyukansu? Wane ne matsiyaci? Wane ne wanda ya ga samu ya ga rashi a nan take? Qalu al-muflisu fina, matsiyaci ko talaka a cikinmu ya Rasulallahi, man la dirhama lahu wala mata, shine wanda bayi da kuɗi ko bayi da wata kadara, bai da kobo ko sisi kawai. Wannan shine talaka matsiyaci a wajenmu ya Rasulullah. Ƙala, sai manzo Allah salsala ya ce, a'a, innal muflisa min ummati, lallai matsiyaci daga cikin al'ummata shine man ya'ati yawmal qiyamati bi salatin, shine wanda zai zo a gobe kiyama da ladan sallah tili-tili, tsaunuka tsaunuka, wa siyamin, zai je da ladan azumin shi tsaunuka tsaunuka, azumi ya karɓu, sallah ta karɓu, wa zakatin, da ladan zakka tili-tili, lodi-lodi, tsaunuka tsaunuka. Amma kash, wa ya'ati, sai ya wayi gari a gobe kiyama duk da waɗannan ayyuka masu tarin yawa da lada masu tarin yawa, sai ya zo wa ƙarshe ta mahaza, ya zo ga mutanen nan a tsaye, ya zagi wannan, wa ƙazafa haza, ya yi ma wannan ƙazafi, sannan wa akala mala haza, ya zo ya ci dukiyan wannan, wa safaka dama haza, ya zubar da jinin wannan, wa daraba haza, ya bigi wannan. Fayu'ta hadha min hasanati, sai a ɗauki duk ladan wanda ya cuta a biya su. Duk wanda ya laifin ɗin nan sai a riƙa ɗiban ladan shi ana biyan duk wanda ya zalunta. Wa hadha min hasanatihi, a ɗebi na wannan ladan shi a biya wannan, a ɗebi ladan shi a biya wannan, a ɗebi na sallah, sallah har ta ƙare, zakka ta ƙare, azumi ya ƙare, duk ladan da ya tara ya ƙare. Fa in faniyat hasanatuhu, idan ladan shi ɗin nan na kyawun ayyukan shi ya ƙare, qabla an yuqda ma alaihi, kafin ya gama biyan jama'a haƙƙoƙinsu, ukhidha min khatayahum, sai riƙa ɗebo daga zunubansu, tarin zunubansu ana lafta masa, sai a kintata gwargwadon zalunci da ya ma wancan, sai a yanko a ɗebo daidai zunubansa, tunda bai da ayyukan lada da zai biya shi, shi ɗin sai a ɗebo da zunubansa a lafta masa, a lafta masa, a lafta masa, a ɗibo na wancan a lafta masa. Sun matsuri finnar, daga ƙarshe sai ka ga ɗazu ɗin nan lodi lodi ne na ayyukan alkhairi da lada, yanzu cikin 'yan mintuna kawai ko awowi ya koma lodi lodi ne na tarin zunubai da haƙoƙin jama'a, sai ya zamanto bai da lada ko ɗaya, sai a tattara shi a jefa shi a wuta. Wannan hadisi yana nuna mana mu yi hattara, musamman ga masu gani suna ɗan ibada, suna ɗan kwatantawa, suna ayyukan alkhairi. To.
Ba sa kame harcensu, ba sa kame gaɓoɓinsu daga cutar da mutane, su yi hattara. Sai ya zamanto ka yi wa mutane aiki ne kawai a banza suka kwasa a gobe kiyama. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya kare mu. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.